Alhamdulillah jama'a, na tabbatar da cewa al'umma da dama na duniya sun ga yadda Jamhuriyar Musulunci ta gudanar da jana'izar Sayyid, amma kuma jana'iza ce wadda ta girgiza duniya kuma take so ta canza duniya tsari, saboda jana'iza ce wacce ba a taɓa yin irinta a duniya ba, sannan kuma ba a taɓa yin taro irin wannan taron ba a duniya, musamman a Jamhuriyar Musulunci. Ana ikirarin cewa sama da mutum miliyan 30 ne suka gayyata, suka ziyarci wannan jana'izar, wanda banda manya-manyan bakin da aka gayyata sama da miliyan 5, wanda suka shigo ta makotan ƙasashe da gurare daban-daban, sama da mutum miliyan 30 aka gayyata. Wato jama'a, idan kuka tsaya kuka dubi wannan jana'izar, kai da kanka idan an ce maka Jamhuriyar Musulunci ƙaramar ƙasa ce, sai ka mari kanka. Kai da kanka idan aka ce maka Jamhuriyar Musulunci ba ta zama gagarba da wato ta canza duniya tunani, ta zo ta zama walfawa a duniya, kai kanka za ka tabbatar da cewa eh, gaskiya ne, saboda yanda ta shirya taro da kuma yanda ta shirya baki da kuma yanda ta gayyaci baki, kuma kowane bako aka nuna mai matsayinsa a wannan bakon. Duk wani wanda ya ziyarci wannan zana'izar, to a cikin a wajen zana'izar, wato a wajen mika ziyara da addu'a da zai je yi a gaban Sayyid da shi da iyalansa, a nan ne za a gaya mai matsayinsa a idan Jamhuriyar Musulunci, saboda yadda za a tarbe ka da yadda kuma za a ja maka aya daidai da kai. Aya ce ta Alkur'ani kuma daidai da zamaninka za a ja maka, kuma dole ka yadda, kuma kartakar za a kalli idan ka a ja maka wannan ayar. Idan kai an san zaman da ake yi da kai, a wannan ayar da za a ja ma ita, a nan zaka gane cewa Jamhuriyar Musulunci ta san irin zaman da kai mutumin kirki ne ko kuma kai aboki ne na amana. Idan kuma kai munafiki ne, a wannan ayar da za a ja maka din, a nan zaka gane matsayinka. Idan kuma kai dan babu ruwana ne, idan nan yayi nasara ina nan, idan kuma nan yayi nasara ma muna nan, to a wannan ayar za a gwada maka. Wato taro ne wadda Jamhuriyar Musulunci ta yi shi ta wankewa al'ummar duniya tunani, sannan kuma ta juya. Kuma daga ganin wannan taron ka tabbatar fa da cewa fa yanzu Jamhuriyar Musuluncin yanzu fa ba ta da bace. Yanzu ne za a shiga kadamin wani kadamin da duniya sai ta girgiza, a daidai lokacin da wannan taron shi kadai ya girgiza zukatan makiya, musamman ƙasar mamaya da ƙasar Amerika. Taron kadai ya girgiza su, kuma sannan taro ne wanda yake nuna musu cewa za fa mu ɗauki fansa, kuma sannan fa ba fa haƙura muka yi ba, sannan ko fa mu je mu ƙara shiri akan taron da muka yi. Taron da aka yi kenan, taron da aka dawo gudanar kenan, shi kadai zai nuna maka cewa Jamhuriyar Musuluncin yanzu ba wata jiya bace. Kuma wannan taron shi kadai zai tabbatar maka da cewa wallahi al'azin Jamhuriyar Musulunci sai ta ɗauki fansa. Kuma wallahi al'azin duk wanda aka tabbatar da cewa da hannunsa ko kuma an haɗa baki, ba wai wani maganar ka dawo a shirya ko kuma za a tafi da kai, dole ne sai an nuna maka kuskurenka. Irin abubuwan da aka yi a shekarun baya wanda lokacin Sayyid Malam a Sayyid yana nan, duk aka sharar aka sharar, to yanzu ba haka bane. Yanzu duk wanda aka tabbatar da cewa ba wai zuciyar fansa bace a ransa, ba a ma kawo shi kusa da matakan iko, matakan tsaro. Saboda haka jama'a, ci gaba da addu'a, lokaci ya riga yi. Jamhuriyar Musulunci ta fito hakikaninta, kuma yanzu ne za a fara game din daga wannan zana'izar din, to za ku iya canja Jamhuriyar Musulunci suna. Yanzu ne za a gane cewa wace ce ita. Ubangiji Allah ji kansa yadda iyalansa da kuma dukkanin wanda suka yi shahada ga baki ɗaya na ɓangaren Jamhuriyar Musulunci da na Iraki kuma da na Lebanon da na Gaza ga baki ɗaya da ma al'ummar duniyar Musulunci ga baki ɗaya. Allah ya ɗauka Musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya ga baki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai, a haɗa da su a gama da su. Wato jama'a, a cikin al'ummomin dubun dubatan jama'ar duniya wadda Jamhuriyar Musulunci ta gayyata, musamman ɓangaren gwamnati da gwamnati, ba wai ɓangaren ordinary wanda suke shigowa su nemi biza shigo ba saboda jana'iza, wanda suka wanda ƙasa ƙasa waɗanda ake turo su a matsayin su wakilci ƙasa. To wannan da kuke gani shine Muhammad Babu, wanda shine babban ministan harkokin noma na ƙasar Nepal ga baki ɗaya. Bayan 'yan jarida suna masa tambayoyi game da jana'iza da kuma irin yadda Sayyid Ayatollah Khamenei ya gudanar da mulkinsa da kuma yadda ya gudanar da abubuwansa, ko kuma wani hali ne al'ummar Jamhuriyar Musulunci suke ciki. Wato Muhammad Babu ya faɗi maganganun da sai da suka rikitar da duniya ga baki ɗaya. Wannan ministan harkokin na noma ya fito ya tabbatar da cewa ƙwarai Jamhuriyar Musulunci ta yi rashi, rashin da a yanzu duk duniya da a yanzu babu wata ƙasa wadda ta yi babban rashin, wato babban malami kuma shugaba wanda ya shiryar da ƙasar wajen za a iya cewa a cikin kaso 100 na ƙasar, kusan kaso 90 ga baki ɗaya kansu a ɗaya yake. Kaso 100 ne kawai, wanda kuma kaso 100 ba a ma san inda suke ba, ba za ma ka gane akwai su ko kuma babu su ba. Wato cikin babban tambayoyin da aka yi masa kuma ya ba da amsa, ya ce sun yi rashi, amma kuma rashin mai amfani ne, ko kuma ce sun ya tafi ne amma kuma yana nan. Ma'ana ta ya tafi yana nan, wato ya tsaya ya gina ƙasar.
Akan tafarki na addini da kuma riƙe addini da kuma jajircewa akan gwagwarmaya da rashin miƙa wuya ko kuma yadda da maƙiyi koya yake, da kuma miƙa shahada, wato miƙa ransu da rayuwarsu an dai akan addininsu ne kuma akan ƙasarsu. Ya ce shine babban nasara da wannan da Said Ayatollah Khamenei yayi. Ya ce nasara na biyu kuma yanda ya tsama kansa daga barazana da kuma kurari na duniya ga baki ɗaya, ya ƙirƙira wa kansa wata ƙasa wacce su su kaɗai suke amfana da ƙasarsu. Me ake nufin wata ƙasa? Shine wanda basu dogara da kowa ba, basu dogara da tsari na wata ƙasa ba, basu dogara da komai ba, su da kansu saboda zunzurutun wahala da kuma tozarta ko kuma ce da takunkumi da aka yi musu, sai da ta kai ta kawo wannan dattijon ya tsaya ya jajirce wajen yadda ya mai da 'yan ƙasar dogara da kansu da kuma ƙirƙiran abubuwa nasa da kansa, wanda yake cewa a yanzu jamhuriyar musulunci sai ka shige ta ma zaka tabbatar da cewa ka ba ma ba a cikin duniyar nan take ba. Duk abin da kake ganin cewa kai kana da, idan ka zo ka ga nasu to daban yake. Yace babban nasara da wannan dattijon yayi shine yanda ya haɗa kan 'yan ƙasar, sannan kuma suke mubaya'a ga shugabanninsu, sannan kuma ya haɗa su kamkam, ba a isa a samu farraka tsakaninsu ba, sannan kuma ya dake su akan gwagwarmaya da kuma fuskantar matsayi maki a duk inda yake. Wato bayan tambayoyin nan an mai magana akan US, wato American, da kuma ƙasar mamaya, wanda shi ma ya fito ya tabbatar maganganun da ya faɗa akan Iran ɗin. Duk da dai shi za ta iya zama masa matsala tun da shi ma a can ne fala yake ƙasar shi, amma ya faɗi maganganu tsaurara akan ƙasar America da kuma irin rashin mutuncin da suka yi da kuma irin yadda suka yi zamba cikin aminci wajen yaudaran Iran da kuma kashe musu wannan supreme leader nasu. Sannan ya ce yana da yaƙinin cewa ransa da jininsa da rayuwarsa ba za su tafi a banza ba, dole ne sai sun ɗauki fansa. Kuma sannan yanda ya haɗa, yanda kuma suka haɗa kan al'ummar musulmai suka zo ga sunan suna zaune lafiya. Wato dai tambayoyin da 'yan jarida suka yi masa tambayoyi ne masu ma'ana, kuma sannan ya ba da amsa daidai wa daida. Saboda ku ci gaba da biyo mu, za ku fara jin, za ku ji tambayoyi yanda aka yi wa ma baki na ƙasashe daban-daban, musamman ma na Turawa da kuma na wasu ƙasashen musulmai. Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa, Allah ya sa aljanna firdausi ta zo. Wato jama'a, tun da jamhuriyar musulunci ta ke jamhuriyar musulunci bata taɓa shiga masifa da takaici da kuma jimami da kuma rashi irin wannan rashin ba. Na rantse da girman Allah, kai kana ganin fuskar shugabannin nan, kana ganin fuskar shugabannin nan, ka tsaya ka kare fuskar shugabannin nan kallo, ka tabbatar da cewa wallahi azum babu sauran imani da tausayi akan maki, babu sauran imani da kuma rangwami akan maki, duwa yake duk inda yake, kuma wallahi ko mun kankantarsa. Iraniyawa daren jiya da shekaran jiya da yau sun yi kukan da basu taɓa yin irinsa ba, kuma duniya ta tabbatar, kuma makiya suna kallon idonsu kuma suna kallon kukan, sun tabbatar da cewa kuka ne wanda yake cike da ɗaukan fansa, kuma wanda yake cike da samun nasara da yin ma nasarar. Na rantse da Allah sun tsokalo kansu masifa. Ai yanzu gashi an gudanar da taron, an gudanar da taron lafiya lafiya. Dan girman Allah me hana su kaiwa? Su gwada kaiwa su gani. Na rantse da girman Allah, Iran ba wai jamhuriyar musulunci, ba wai American ko kuma ƙasar Isra'ila za ta tayar ba, wallahi duniya za ta tayar. Da a ce sun kuskura sun gwada kaiwa ko ya yake, na rantse da Allah sai a wannan lokacin za a san wace ce Iran, kuma za a ga iya ƙarfinta da ƙarfin makamanta. Kai kana ganin kukan wa'annan shugabannin, kana ganin kukansu, kana ganin takunsu, kana ganin idonsu, kai ka tabbatar da cewa babu imani kuma babu tausayi kuma babu jin kai ko ni musu ƙala zarratin, amma fa akan maki. Kuma wallahi kai ka san da cewa idan ka min kankara sai na maka na dutsi ne, ba wai na itace ba, na dutsi ne. Saboda haka taro ne aka gudanar da kuma zina'iza ne aka gudanar, amma zina'iza ce wadda take kurara makiya, take dukan makiya, kuma makiya suna nan a tsorace, suna nan a tsorace. Kuma idan sun isa daga bayan wannan zina'izar, dan girman Allah su gwada kai hari su gani. Wallahi ni na gaya muku daga bakin Ali Suwaga, na rantse muku da girman Allah sai sun ga harin da ba a taɓa kai musu irinsu ba. Hari daidai da ƙwaya ɗaya suka kai, kai daidai da mizali, ko kuma su saki wani bom ya zo kawai, ko bai kashe kowa ba, ya faɗa cikin jamhuriyar musulunci, ko kuma su kai wani hari a jirgi ƙwaya ɗaya. Ni na gaya muku cewa daga bayan zina'izan nan sai kun ga muggan murtanin da ba ku taɓa ganin irinsa ba. Wallahi hari ɗaya za a yi sai an idan sai an kusan tayar da gari ko kuma an kusan tayar da ƙasa. Idan kuma kuna ganin ƙarya ne, su gwada kaiwa. Yanzu ne aka ɗaura ɗamarar, kuma yanzu ne za a yi yaƙin, kuma yanzu ne za a ɗauki fansan, kamar yadda Sayyid Mustapha Khomeini ya fito ya faɗa, ya ce ba ma yafiya kuma ba ma gayyatar wanda ya ci amanan mu, sannan kuma wallahi sai mun ɗauki fansa. Abin da Sayyid Mustapha Khomeini ya faɗa kenan. Saboda haka jama'a, a ci gaba da addu'a.
Wallahi a ci gaba da addu'a. Ubangiji Allah ya ɗaukaka Musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya ga baki ɗaya, ya nuna mana munafikin musulmai abu ta kansu. Wannan shine sabon account ɗina. Ina buƙata a yi report kuma a yi dueting kuma sannan a yi sharing ɗin shi. Mu haɗu da ku a Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka. Na tabbatar da cewa masoya mabiya sun yi ta jiran dakon Ali Suwaga akan musamman akan abin da yake faruwa a Middle East, musamman kuma a Jamhuriyar Musulunci a ƙasar Iran. Sun ji ni shiru, to muna nan dai muna ta shirye-shirye. Muna nan muna ta shirye-shirye game da yadda za mu fito da tsari insha Allah, kuma tsari mai kyau yanda irin abubuwan da suke faruwa a baya bi iznillah ba su ƙara faruwa ba. Shi yasa kuka ji mu shiru. Ina kira ga masoya, wannan account din nawa shine sabon account da na buɗe, kuma ina buƙata da Allah a nuna min ƙauna, a yi min sharing din shi, a yi following din shi, sannan kuma a tuttura wa masu bincike kuma da nema na. Insha Allah idan Allah ya tsaya mana da shi, za mu ci gaba da mika bayanai da kuma gwagwarmaya wacce duk duniya da ita aka san mu. Kuma insha Allah mu da mu daina ta sai dai in mutu wayan gari muka yi muka ji mu ba ma numfashi, amma muddin muna numfashi kuma da lafiyar mu, dole ne mu fito mu yi gwagwarmaya, kuma dole ne mu faɗi gaskiya ko akan waye ne kuwa, ko akan waye, ko me za ta jawo mana. Mun ɗauki wannan alƙawarin bi iznillah sai mun fito mun faɗe ta bi iznillah, in dai muna da lafiya, muna cikin kuma masu nisan kwana. Wannan account din na mai suna Ali Suwaga Hausa na 68 ɗin nan shine account ɗina sabo wanda na buɗe. Da Allah ina buƙata ku tura sa, sannan kuma ku yi sharing ɗinsa sauran masoya duk su gani, sannan kuma a bibiye na a shi. Bi iznillah za a ci gaba da ba da update da kuma nuna faɗakarwa da kuma gwagwarmaya da kuma dai abubuwan da ba za a rasa ba. Ina tare da ku, na tabbatar da cewa kuma kuna tare da ni.